To shikenan, yanzu dai na san ba a bi na bashin komai da komai, kawai sai dai mu jira ranar ɗaurin aure ko?
To idan ma ka faɗa haka ne don ka bugi ruwan ciki na, akwai sauranka. Akwai saura.
Akwai abin da ya rage mu? Kamar me da me kenan?
Na maka magana akan mawaƙin nan da muka yi wa magana zai mana waƙa. Kuma dama can na faɗa maka kuɗin ankon da ka bayar ba za su ishe mu ba, dole sai ka ƙaro kuɗi. Kuma na ce ma zan haɗa ka da babbar ƙawata za ku yi magana. Shi ma dai na san ba zai wuce maganar kuɗi ba.
Bilkisu, gaskiya ya kamata ki daga min kafa haka. Haba. Wannan dukan ai yayi yawa. In dai ba so kike in saka gwiwoyi na ƙasa ina miki magiya ba, to ya kamata ki banni hakan sarara.
To a yanzu ma an ka durƙusa kamar magiyan ba wani abu ba ne. Tunda ai kai ma ka kusa ramawa ko? Nan da wasu 'yan lokuta ni ma sai na durƙusa na maka magiya ai.
Ke ko?
Ai gaskiya ne.
Ba komai. Naji.
Abin da ya farko zai ƙarshe. A mun taru ne a yau don taya ɗaya daga cikin amininmu, ɗan uwanmu, kuma abokin aikinmu, wato Muktar, da ainihin amaryarsa Fatima Zahra'u. Jama'a, in ji tafi na tashi. A sabida ƙaranci na lokaci, za mu gabatar da 'yan rawar gargajiya, wato 'yan ƙoroso, su fito su ɗan nishaɗantar da mu kaɗan kafin mu dawo mu ci gaba ka'in da na'in. 'Yan rawar ƙoroso, idan kun shirya ku shigo. Da haka jama'a, a tafa musu jama'a.
Ƙoroso. Yawa ya yi daidai, godiya muke da ba mu aron hannuwan ku da kuka yi. A mun gode ɗan rawan ƙoroso da kuka taya mu shaƙatawa a daidai wannan lokaci. A jama'a, kar a manta, lokaci ne da ya kamata a je a ɗanci tantaɗaɗɗe da lashe-lashe. Hajiya Hafsa Catering Services ta tanadar muku abinci na musamman, amma kafin nan amarya da ango da abokanansa su ne ya su yi tattaki saboda su je su ɗiba abinci su ci. A kuma kar a manta, akwai shahararrun yaran nan da suka yi tattaki tun daga birnin Kaduna suka zo nan domin su taya ku shaƙatawa, wata Indian Dancers. Jama'a, rangada musu tafi jama'a. Bayan ana cin abinci za su fito su taya ku shaƙatawa a wannan fili.
David D on the beats.
Baby, oh yeah, come on for me. Baby, oh yeah, best really for me. Baby, oh yeah, whining for me. Baby, oh yeah, shake body for me. Yeah. Skele, eh, skele, eh, skele, eh. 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 Waka nake ku zo kula ni, mata ya ku zo ku ja ni, ku kai ni ko.
Yawa jama'a, thank you DJ, thank you, thank you. A kamar yadda na ga ainihin amarya da ango, wato Muktar da Zarau, suna ainihin gyara ciki, mutane kuma na nan na raya kuma. A daidai wannan lokaci zan yi amfani da wannan dama in gabatar muku da waɗannan shahararrun baƙin namu da suka yi tattaki tun daga Kaduna, wata Indian Dancers.
Barin canka shine Muktar.
A ya kai har kika gane shi tun kafin in gabatar miki da shi?
To ai tun da muke da kai baka taba zuwa gurina da kowa ba. Kuma na san ka taba shaida min cewa Muktar ne babban amininka. To kaga ba za ka zo da kowa ba in ba shi ba.
Shine gaskiya, kin canka daidai.
Wannan maganar da ya gaya miki haka ne. Sai dai akwai ɗan guntun gyara a maganansa. Shi na ɗauke sa tamkar mai gidana ne, ba kamar yadda ya shaida miki ba.
Mai gida kuma?
Ƙwarai, mai gida. Wato abin da ya sa na ce miki haka, Bilkisu, ba na so ne in zagi in gai kaina inda Allah bai kai ni ba. Shi masoyinki ya kasance mutumin kirki ne mai taimako. Cina da shana a ƙarƙashinsa nake yi. Saboda haka na ɗauke shi a matsayin mai gidana. Amma ya dage lallai sai ya mai da ni aminansa.
Me yasa zaka faɗa haka dan Allah?
Dakata Nura. Ya kamata ko da za mu ɓoye ma wannan maganan, ya kamata mu bar Bilkisu ta san gaskiyan wannan al'amarin domin ta san menene ke tsakanina da kai.
Haba Muktar, Nura ya faɗa min komai a tattare da kai, da tasowarku, da kuma rasuwan iyayenka. Kuma ai arziki nufi ne na Ubangiji. Menene dan ya ɗauke ka ya saka ka a cikin harkokinsa? Ai ka cancanci fiye da haka.
Na gode.
Ka aje wukan nan. Ka aje.
Akan kada ya ɗauki doka a hannunsa, amma yaron nan ya yi watsi da maganar da na faɗa. Ya je ya aikata abin da zuciyarsa take gaya mishi ya aikata.
Wallahi ni ma kaina Umma, wallahi na yi tsammanin ya Nura ya manta da wannan abu. Ashe har yanzu abin da yana cikin ran shi.
Babu wanda zai tuna da abin da Muktar ya aikata, amma yanzu nashi za a yi ta yayaɗawa. Abin da Nura ya aikata shi za a yi ta yayatawa, kuma dole a bashi rashin gaskiya.
Umma, ni ma abin da nake tunani kenan. Shi yasa tun farko ban so ya Nura ya aikata haka ba. Kamata ya mu haƙura mu bar mu Allah.
A'a, bari. Yanzu dole mu koma mu je mu sake ganin DPO nan, ko da akwai abin da za su iya mana.
To shi kenan.
To ni sannun ku da zuwa. Daman mun daɗe muna sauraron domin ko da ba ku zo ba, lalle za mu aika a nemo mana ku. Amma ina mahaifinsa yake?
Ranka daɗe, mahaifinsa ya daɗe da rasuwa. Wannan ma ƙaninsa ne. Su kenan suka saura mu a duniya.
To, na san kun samu labarin abin da ya aikata. Kuma ya aikata wannan abin ne a gaban jama'a. Ma'aikatanmu na gurin, su ne suka kama shi lokacin da ya gama aikata wannan aiki. Suka kawo mana shi. Bayan mun yi bincike, shi kansa Nura ya tabbatar mana cewa shi ya aikata wannan laifi.
Mu ma ba mu Musa ba, amma an zalunce su. Shi yasa ya aikata abin da ya aikata.
Kin ga Hajiya, wannan ba hurumin ba ne, aikin kotu ne. Ba mu da ikon yanke hukunci a nan. Duk wani bincike da muka yi mun riga mun yi, za mu tura shi ga kotu, sannan kotu za ta iya bincikenta, sannan idan yana da wasu hujjoji da zai iya fito da su na cewa bai aikata wannan laifi ba, to shikenan.
Ranka daɗe, a gaskiyar magana Nura ba mai rigima ba ne. Kuma duk ta inda kaga ya aikata wannan abin, an zalunce shi ne.
To Hajiya, ya riga ya amsa laifinsa da bayani da na gaya miki. Duk wasu hujjoji da muke da shi sai ku tattara su a nufi kotu da su. A nan ne za a fayyace shin ya aikata wannan laifi ko bai aikata ba, sannan a zartar mashi da hukunci.
To yaushe za a shiga kotun nan, ranka daɗe?
Ranar Litinin, sauran kwana 2 ne.
Yallaɓai, yanzu ba wani taimako da za a iya mana ko don saboda hujjojin da muka bayar?
A gaskiya ba wani taimako da zan iya yi, sai dai kawai in ba da shawara.
Ranka daɗe, wani shawara?
Hajiya, shawara ɗaya ne zan baku, wanda shine ku nemi ƙwararren lauya wanda ya yi fice sosai wajen kuɓutar da masu laifi. Sannan kuma ku haɗa da addu'a ba dare ba rana, domin lalle kuna buƙatar addu'a wannan lokaci.
To ranka daɗe, mun gode. Yawa, da Allah za mu iya ganin shi Nura?
Ba wani ba, Hajiya, za ku iya ganin shi.
Ki haƙuri kuma. Na so in bi umarninki. Kuma na so in yi haƙuri da abin da Muktar ya aikata mu. Amma kuma sam sai zuciyata ta kasa jure haka.
Ina kake so na saka mu? Wa zai yarda da mu? Abin da Muktar ya aikata maka wuyan abu ne, ba wanda ya sani. Amma kai da ka tashi aikatawa a zahirance, ba wanda zai fahimci dalilin da ya sa ka aikata wannan abu.
Na sani Umma, babu wanda zai fahimci dalilin da ya sa na aikata. Shi ya sa na nuna da kafansa da hannuna.
Haba mana yaya. Me yasa kake magana tamkar baka san hukuncin wanda ya kisan kai ba ne? Me yasa baka bi shi ka kashe shi a ɓoye ba? Me yasa zaka bi shi cikin mutane ka kashe shi?
Saboda in nuna wa mutane aibinsa. Shi ya sa na kashe shi a cikin mutane. Idan ba kashe shi a cikin al'umma ba, ta yaya mutane za su gane cewa mugun iri ne shi? Shi yasa na gwammace in kashe shi a fuskar al'umma. Na san cewa duk daren daɗewa mutane za su fahimci dalilin da ya sa na kashe shi.
Nura, mu kaɗai ne za mu iya gasgata abin nan. Babu wanda zai yi.
Na sani cewa mutane da yawa suna la'antar ta akan aikata kisan kai. Amma ke mahaifiyarta ba za ki la'ance ni ba saboda kin san dalilin da yasa na aikata.
Gaskiya ne, ba zan taɓa la'antar ka ba.
Barista, muna cikin gagarumin matsala.
Matsala wace iri, Hajiya?
Zan buɗe maka komai, ba zan ɓoye maka ba. Ina so ka gaya min gaskiya. Akwai mafita ko babu?
To insha Allah zan gaya miki gaskiya.
Ɗana Nura ne ya aikata kisan kai jiya. Kuma ya amsa laifinsa a bainar jama'a kuma a gaban jami'an tsaro.
Subhanallah. Yanzu Hajiya, tun jiya a ce an samu wannan matsalar amma ni ban sani ba sai yanzu.
Mu ma sai ɗazu aka mana bayanin abin da ke faruwa. Yanzu daga ofishin 'yan sanda muke, sun ma tattara komai da za su tattara na shaida sun tura mu kotu. Nan da kwana 2 za a fara shari'a.
This is serious. Hajiya, tun da kin ce in gaya miki gaskiya, to zan gaya miki gaskiya. Kin mun bayanin cewa ɗanki ya yi kisa a idon jama'a har da hukuma. To maganar gaskiya a nan shi ne duk duniya babu wani lauya da ya isa ya kare ɗanki Nura, Hajiya.
Akwai wanda zai iya kare shi.
Hajiya, waye wannan?
Kai Abubakar, kai za ka kare shi.
To Hajiya, ta yaya kike tsammanin mutumin da ya aikata laifin kisan kai a bainan nasi kuma jami'an tsaro sun ɗauki statement kuma ya amince ya yi, kike expecting ni zan kare shi?
Kai za ka iya kare shi idan har na sanar da kai dalilin da ya sa Nura ya aikata wannan kisan. Kada ka yi saurin karaya har sai ka ji dalilin da ya sa.
To Hajiya, menene mafari ko menene dalilin da ya sa Nura ya aikata laifin kisan kai?
Ikon Allah. Yanzu haka rayuwa za ta kasance. Kowa ya rinka ɗauka doka a hannunsa. Abu ba abu ba kawai a kama mutum a halaka shi. Wannan masifa wace irin masifa ce wannan?
Assalamu alaikum.
Al'amarin da na kasa fahimta shine me yasa Nura zai zo ya kashe min Muktar a daidai lokacin da ake da na auren mu?
To me ko zai sa ya aikata haka in ban da rashin hankali da mugun tunani? An face babu abin da bai sha. Kin ga kuwa zai iya aikata komai abin da ya fi haka.
Abin da Nura ya aikata bai samo asali daga waɗannan abubuwan ba. Tabbas akwai dalilin da yasa ya aikata wannan. Saboda baya zulumin abin da zai je ya biyo baya. Ɗaukar fansa ce ziryan a ransa.
To koma dai menene? Ai za a je kotu. Sai ya faɗa mana mu ji abin da Muktar ɗin ya masa.
Duk abin da Muktar ya yi masa, ai bai kamata ya ɗau doka a hannunsa ya kashe sa ba. Babu hukuma ne? Ai sai bi hukuma su bi mai haƙƙinsa.
Zan so ka kwantar da hankalinka. Da yardar Allah insha Allah za mu yi nasara akan wannan shari'a ta. Abin kawai da nake buƙata a gare ka shine ka bani haɗin kai akan dukkan abubuwan da ka san ya faru.
Wa ya ɗauke ka aikin kare ni?
Hajiya ce, mahaifiyarka.
Barista Abubakar, idan har ba so kake ka cuci mahaifiyata ba, to ka zare hannunka daga cikin wannan kes don babu wata hanya da kake da ita za ku iya kare ni.
Nura, da na yi tunanin hakan. To amma da mahaifiyarka ta zaunar da ni ta mun cikakken bayani akan abin da ya faru sai na samu ƙwarin gwiwa akan kes ɗin nan.
Abin da mahaifiyata ta faɗa maka sirri, kuma na yi alƙawarin babu wanda zai ji wannan sirrin. Ko wannan shari'ar da ake yi bata isa ta saka a faɗi wannan sirrin ba, saboda na riga na yi alƙawari.
Nura, wa ka ɗauka wa alƙawari?
Masoyiya ta Bilkisu.
Ita ce Bilkisun da Hajiya ta mun bayaninta?
Ita ce.
To ai abin da nake so ka sani shine da a ce baka yi kuskuren aikata abin da ka aikata a yanzu ba, da shine asirin ka yau.
Yanzu dama da gaske kake da kace za ka yi tafiya?
Da gaske nake mana. Ɗakin ɗauka wasa nake yi? Ai ta yadda na gaya miki maganan kin san cewa ba wasa nake ba.
Amma dai kai kanka ka san ba lokacin da ya dace a ce ka yi nisa da gida ba kenan.
Saura fa sati 3 ɗaurin auren mu, kuma akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce sai da kai za a yi.
Ai ba damuwa tun daga Muktar. Duk abin da take buƙata za ta tuntuɓe ka. Duk abin da yake so ki tuntuɓi Muktar. Da ni da shi duka ɗaya ne. Insha Allah ba wata matsala.
Ni karan kaina bayan da ban yi ba akan ya haƙura da zuwa wannan samina, tunda yana zuwa ko da yaushe, ya bari a tura wani a madadinsa, amma sun ya ƙi yarda da haka.
Wato kai ma dai ka faɗa. Kowane shekara fa shi yake zuwa. Ya bari mana wani ya je wannan.
Mm-mm. Bilkisu, shi fa sha'anin shugabanci ba kamar yadda kuke tunani ba ne. Idan har aka ce kai ne shugaba a wuri, kuma an ɗora ka ne domin kai ka fi cancanta.
Ai na yi ta gwada wayarki baya shiga sosai, na ɗauka ko kin cire ra'ayi ne akan zuwa kotu.
A'a wallahi, ai na faɗa maka zan zo kuma ban canza ra'ayina ba. Amma ni a tunanina sai nake ganin ko da na zo, ba zan baka hujjoji masu ƙarfi waɗanda za su taimaki shari'an ka ba.
Habiba kenan. Wato komai kankantar gudunmawa idan har zaki ba da ita a cikin wannan shari'a da nake gudanarwa, ni za ta taimake ni. Abin da nake buƙata a gurinki guda ɗaya ne tak. Idan har mun shiga kotu, ki daure ki faɗi gaskiyar abin da kika sani.
Insha Allah zan faɗi duk abin.
Ai ina gaba lokacin sauraron shari'a.
My Lord, sunana Barista Ibrahim Ahmad, lauyan masu kara.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Abubakar B. Sallah. Ni ne lauya wanda yake kare wanda ake tuhuma. Na gode mai shari'a.
A yau 15 ga watan 4 shekara 2015 za mu saurari shari'a ne tsakanin Nura Mas'ud da kwamishinan 'yan sanda. Nura Mas'ud wanda yake zaune a unguwar Malali. Ana zarginsa ne da kashe abokinsa watan Muktar Abdullahi.
Barista Ibrahim, idan kun shirya sai ka ci gaba da jawabin ƙara.
My Lord, zan so in yi ma wannan kotu 'yar bitar abin da ya faru a ranar 4 ga watan 4 na wannan shekara. A daidai lokacin da ake gudanar da bikin walima na Muktar Abdullahi da amaryarsa Zahara. Your Lordship, shigowar Nura ke da wuya wannan ɗakin taro. Ya nufi Muktar Abdullahi da wuka, ya dinga daɓa masa wuka a bainar jama'a har sai da ya ga Muktar Abdullahi ya bar duniyar nan. Your Lordship, a sanadiyar haka matar Muktar ta shiga cikin hali na firgici wanda ya sanadiyar kwantar da ita a asibiti, sai da likitoci suka kwato ranta da ƙyar. Your Lordship, hakan ya tada hankalin dukkanin wani bako da ya halarci wannan bikin walima, ya sanya kowa na ƙoƙarin ta kansa domin ba a san iyakacin mutanen da Nura ya niyyar kashewa ba, ba dan 'yan sanda sun zo sun ci ƙarfinsa ba. Da wannan takaitacciyar bita, Your Lordship, nake so idan wannan kotu mai adalci ta bani dama, zan gabatar da wasu hujjoji akan irin kisan gillar da Nura ya aikata.
Your Lordship, kamar yadda ne bayani a wajen walima wannan abin ya faru. Akwai mutane da dama waɗanda wannan kisan gilla da Nura ya faru a kan gidansu. Your Lordship, zan iya gabatarwa da wannan kotu aƙalla 100 idan ana so domin su ba da shaida akan wannan shari'a.
Su ma ba mu da buƙatar su, Barista Ibrahim. Domin bayanan da 'yan sanda suka ba da, shi wanda ake tuhuma da laifi ya ansa dukkan laifinsa a gaban 'yan sanda. Abin da ya rage mashi kurum ya tabbatar ma kotu jawaban da ya a gaban 'yan sanda ɗin.
Na gode da shari'a. Kuma ina ganin da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta zartar da hukunci mai tsanani akan Nura wanda ya aikata wannan laifi, wato capital punishment, ba don komai ba don hakan ya zamo ainihin darasi ga mutane da ba su ɗauki ran bil'adama a bakin komai ba. Ya mai shari'a.
Lauyan wanda ake tuhuma, ko kana da jawabi?
Na gode ya mai shari'a. Kamar yadda abokin aikina ya gabatar da bayanansa da kuma hujjojinsa dangane da abin da Nura ya aikata. Tabbas ya mai shari'a, ba mu da ja akan wannan sakamakon abin da Nura ya aikata. Amma ina so in fahimtar da kotu ko kuma ina so in sanar da kotu cewa kisa ta rabu kashi uku ya mai shari'a. Na farko, akwai kisa na gangan, mutum ya ɗauki makami ya kashe mutum da gangan ko don wata biyan buƙata ta sa. Kisa na biyu ya mai shari'a, akwai kisa na kare kai, ma'ana self defense. Mutum ne aka zo za a kashe shi, ba shi da wata hikima, ba shi da wata dabara illa ya kare kansa, shi ma ya yi yunƙurin kashe wanda ya zo ya kashe shi. Sai na uku ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, akwai kisa na fitar hayyaci sakamakon abin da aka yi wa mutum shari'a ba ta bi masa kadinsa ba, ko kuma shari'a hannunta bai kai kan waɗanda suka muzanta masa ba. Wannan dalili zai iya sa ya tunzura, ya samu su zafin zuciya har ya je ya aikata wannan kisa ya mai girma mai shari'a. Ina son wannan kotu mai adalci ta san cewa Nura ya kashe Muktar ne sakamakon ɓacin rai da kuma ɗaukan fansar abin da Muktar ya yi masa na kashe masa masoyiyarsa wacce zai aura a 'yan kwanakin nan, wato Bilkisu. Ƙwarai kuwa, Muktar shi ya fara aikata laifin kisa, amma shari'a ba ta yi komai akan haka ba. Da wannan dalili ya sa Nura ya fusata, ya fita a cikin hayyacinsa. Muktar ya kashe masa masoyarsa ne wadda ake shirin ɗaura musu aure a 'yan kwanaki kaɗan. Da wannan dalili ya sa ya ɗauki makami ya je ya kashe Muktar ba tare da ma ya sani ba. Ya mai shari'a, abu ne mai sauƙi mutum ya ɗauki makami ya je ya ɗauki fansar abin da aka yi masa. Zai iya kashe rai ba tare da ya sani ba.
Objection, my lord. My lord, my learned colleague Abubakar yana so ya yi amfani da wata dama ne ya wasa da hankalin kotu. My learned colleague yana so ya ƙirƙiri ƙarya ne ya ɗora akan wanda nake karewa don kawai ya ga baya raye.
Barista Ibrahim, ƙorafi ya karɓu. Barista Abubakar, ko kana da wata hujja da shirin da za ka gabatar ma kotu cikin wannan bayanin naka?
Na gode ya mai shari'a. Ya mai shari'a, ina da hujjoji da kuma bayanai da zan gabatar a gaban kotu. Nura karan kansa shi shaida ne, kuma a shirye yake da ya ba da dukkan bayanan abin da ya faru a gaban kotu dangane da kashe masa masoyiya da aka yi.
Kotu tana son Nura ya mata bayanin abin da ya faru tsakanin.
Muktar, ba gane ni ba?
Alhaji, wallahi ban gane ka ba.
Ikon Allah. Nura ne wanda kuka zauna kusa da gidanmu kafin a yi wa mahaifinka canjin wajen aiki.
Nura, kai ne ka koma haka? Dan Allah ka haƙuri, wallahi ban gane ka ba ne.
A ba komai, ha bayan an daɗe.
Allah sarki.
Yaushe kuka dawo garin?
Eh, ni kaɗai na dawo, ina ji za kai kimanin wata 3 kenan. Wallahi.
Ina baban naka?
Wato Allah ya ma mahaifinmu rasuwa gaba ɗaya har da umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki, rashin lafiya suka yi?
A'a, ‘yan fashi da makami ne suka shigo gidanmu. To, ka san yanayin gidan yadda yake ba kuɗi. Su suka nemi Abba ya ba da kuɗi, Abba ya nuna musu ba kuɗi, to ba su yadda ba. Sanadiyan haka sai suka kakkashe su.
Allah. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama.
To amin amin.
Amma abin da mamaki wallahi, ko labari ba mu samu ba, ko ya kamata a ce mun ji irin wannan abu tunda an yi zaman mutunci.
Eh, ni karan kaina ban yi tunanin kuna wannan guri ba, kasancewa na ga iyayenmu duka aiki ne kawo su.
Gaskiya ne mun canza gida, amma dai still muna nan a wannan gidan dai da ka sani.
Su mu duka lafiya?
Lafiya kalau.
To alhamdulillah.
Ni ma mahaifin mu ya rasu. Amma Hajiya tana nan.
Allah sarki, Allah ya ji kansa.
Amin sun amin. Amma abin da za a yi yanzu, tunda ka san gidan.
Eh, na sani.
To zuwa yamma ko gobe da safe ka same ni. Akwai ɗan harkoki da nake yi. Insha Allah zan ɗora ka a wani guri ka ɗan riƙa yin aikin. Ka rabu da wannan sai da jarida.
Alhamdulillah, na gode.